Kotun Ƙolin ta Najeriya ta ce wajibi gwamnoni su sakarwa ƙananan hukumomi mara, su daina taɓa musu kuɗaɗen lalitar su, kamar yadda alƙalan kotu suka sanar a yayin yanke hukunci kan ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar akan gwamnonin jihohi 36 kan cin gashin kan ƙananan hukumomin ƙasar nan. A cikin ƙarar, babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya nemi cikakken 'yancin cin gashin kai da kuma raba kuɗaɗe kai tsaye ga ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan. A cikin ƙarar da aka shigar kan ƙorafe-ƙorafe 27, gwamnatin tarayya ta zargi gwamnonin jihohin da amfani da madafun iko domin su yi abin da suka ga dama. Gwamnatin tarayyar ta roƙi kotun ƙoli da ta bayar da umarni ƙarara, inda ta ce kuɗaɗen da ake ba ƙananan hukumomi daga asusun tarayya ya kamata a biya su kai tsaye ga ƙananan hukumomi maimakon ta hannun gwamnatocin jihohi. Gwamnatin ta kuma yi roƙo da a bada umarnin hana gwamnoni da wakilansu da ma masu fafutuka daga karɓa, kashewa ko yin ta'ammali da kuɗaɗen da aka fitar daga asusun tarayya domin amfanin ƙananan hukumomi idan ba a samar da zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi a dimokuraɗiyyance ba. A hukuncin da ta yanke, wanda mai shari'a Emmanuel Agim ya karanta, kotun ƙolin ta bayyana cewa ba bisa ƙa'ida ba ne gwamnoni su riƙe kuɗaɗe mallakin ƙananan hukumomi. Mai shari'a Agim ya ce ƙin amincewar da gwamnatocin jihohi suka yi na cin gashin kan ƙananan hukumomi ya shafe sama da shekaru 20. A cewarsa, tun daga lokacin ne ƙananan hukumomi suka daina karɓar kuɗaɗen da aka tanadar musu daga gwamnonin da ke musu shigar hanci da ƙudundune, yayin da alƙalin ya lura cewa ya kamata ƙananan hukumomi 774 da ake da su a Najeriya su gudanar da kuɗaɗensu da kansu. Ya yi watsi da matakin farko na waɗanda ake ƙara, wato gwamnonin jihohi. A don haka, kotun ƙolin ta bayar da umarnin a biya kuɗaɗen ƙananan hukumomi daga asusun tarayya kai tsaye daga yanzu zuwa asusun nasu na ƙashin kansu. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.